Idan ba ku manta ba, a bidiyon mu na baya mun yi muku bayani akan abin da ake kira YouTube collaboration. Mun yi muku bayani akan cewa za mu fara tsarin mu na YouTube collaboration, wanda muka ce duk wanda yake buƙatar shiga wannan tsari na YouTube collaboration, abin da muke buƙata daga gare shi kawai shine video. Ma'ana ya ƙirƙiri wani short video wanda bai wuce sakan 30 ko sakan 40 ko kuma minti 1 ba, ya turo mana, domin idan muka tara adadin bidiyoyin mutanen da suke cikin wannan tsari na KYT Channel Room, wanda yanzu muka juya shi ya koma YouTube collaboration, to za mu fara kawo bidiyo one by one, ma'ana za mu fara kawo channel ɗaya bayan ɗaya, wacce kowace channel idan muka kawo, kawai za mu kawo sunanta ne da kuma logon ta, sannan da wannan bidiyo da mai channel ɗin ya turo mana. To kuma abin da yake faruwa shine mutane da yawa ba sa yin wannan bidiyon, ma'ana ba su yi wannan bidiyon sun turo mana ba. Wasu kuma sun yi bidiyon amma kuma bai yi yadda ake buƙata ba. Wasu kuma suna yi mana magana akan cewar su ba sanya za su yi wannan bidiyo ba, saboda haka suna so a nuna musu samfuri. To a wannan bidiyo insha Allah za mu nuna muku samfurin yadda za ku gabatar da wannan bidiyo cikin sauƙi. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo. To yadda zaka gabatar da wannan abu cikin sauƙi shine, misali yanzu ka ɗauka wannan wayar ka ce kana so ka yi introducing ɗin channel ɗinka, ma'ana ka gabatar da channel ɗinka. Dama abin da muke buƙata shine ka ɗan gabatar da channel ɗinka da sunan channel ɗin da ɗan abubuwan da kake gudanarwa a cikin wannan channel ɗin, ka ɗan gabatar da su, ka ce sunan channel ɗinka kaza, kana gabatar da kaza kaza, saboda haka da Allah kana buƙatar a yi maka subscribe. Saboda idan ka kawo wannan bidiyon, idan muka ɗauka za mu saka a cikin group ɗin, duk wanda yake cikin wannan group ɗin kuma zai ɗauki bidiyon ka ya sa a bidiyon da zai yi na wannan satin ko kuma na wannan ranar. Misali idan yau mun ɗora bidiyon ka, to duk wanda yake cikin wannan tsari na KYT Channel Room, ko kuma in ce wannan tsari na YouTube collaboration, kawai zai ɗauki wannan bidiyon naka. Idan zai yi bidiyo yau, kawai zai saka wannan bidiyon naka a cikin bidiyon sa, ma'ana a matsayin talla. Yayin da ya gama gabatar da channel ɗinsa, kawai zai saka bidiyon ka a cikin bidiyon sa, saboda mabiyansa waɗanda suke bibiyar sa, ko da a ce ba sa cikin wannan tsarin na KYT Channel Room, ko suna ciki, ko kuma ko da a ce kawai kallon wasu abubuwa ne a channel ɗinsu ya kawo su, to kaga hakan zai matuƙar taimakawa yayin da suka ga aikinka. Idan aikinka ya burge su, kawai su shiga su je su maka subscribe, kuma kai ma su dinga bibiyar ka kamar yadda suke bibiyar sa. To misali yanzu ka ɗauka wannan ita ce wayar ka, kana so ka fara gudanar da abubuwa, ko kuma in ce kana so ka gabatar da channel ɗinka. Da fara zaka zo, idan ka buɗe data ɗinka misali kamar haka, kawai zaka zo ka sai ka shiga cikin YouTube ɗinka, inda idan ka shiga cikin YouTube ɗinka kamar yadda kake gani, abin da zaka yi shine idan YouTube ɗin misali ya searching kamar yadda kake gani haka, da zarar ya buɗe maka fuskar YouTube ɗin, ma'ana idan ka buɗe YouTube ɗin, wannan ita ce fuska ta farko da zai fara nuna maka. To da zarar ya buɗe maka wannan fuskar, abu na gaba kawai da zaka yi shine, misali yanzu ka ɗauka misali zaka je kai searching ɗin sunan channel ɗinka. Misali zaka shigo sai ka fara yi wa mutane bayani kamar haka. Misali yanzu kawai misali ka ɗauka ka fara "Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, barkanmu da sake saduwa", ko kuma dai misali ka ɗan yi musu bayani, "Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, barkanku masu kallo, da Allah a wannan bidiyo, kafin mu shiga cikin wannan bidiyo, muna so mu ɗan yi muku bayani akan wata channel da muka buɗe, wacce a cikin wannan channel ɗin muna kawo muku kaza da kaza da kaza." Misali idan ka kasance kana kawo irin tutorial haka, misali kamar irin na harkar technologies haka kana kawo a channel ɗinka, to kaga zaka musu bayani akan cewar a channel ɗita mai suna kaza ina kawo, ko kuma idan ka yi musu sallama haka, ka musu barka dai, misali irin dai kana introducing din channel ɗinka, ka yi musu bayani, sai ka ce to da Allah akwai channel ɗita mai suna kaza kaza, wacce a cikin wannan channel ɗin ina gudanar da abu kaza, ina gudanar da abu kaza. Idan channel ɗinka ka kasance kana gudanar da bidiyoyi ne na technology, kaga za ka yi musu bayani akan cewar kana gudanar da bidiyoyi waɗanda suka shafi harkar technologies, wanda suka shafi application, kawo data, hanyoyin samun kuɗi da dai sauransu. Idan kuma kana gudanar da abubuwa ne da suka shafi comedy, shi ma za ka yi musu bayani akan cewar kana gudanar da abubuwa da suka shafi comedy, saboda haka da Allah su je su maka subscribe saboda su dinga samun comedy ka suna kalla, yadda kai ma za ka karu da su, su ma kuma su nishaɗantu da kai. To abin da ake buƙata shine ka yi bayani yadda zaka ja hankalin mutane sosai sosai, yadda zaka ja hankalin su je su yi maka subscribe din, ko kuma su tsaya ma su kalli tallata ka. Misali yanzu ka shigo cikin wannan gurin, idan misali ka ɗauka wannan shine gurin searching, zaka zo kai searching din sunan channel ɗinka. Abin da muke so mu yi muku bayani a nan shine, da fara misali idan ka shigo zaka ce a misali zaka yi introducing din channel ɗin taka, ka ɗan yi bayani. Ka ɗauka yanzu wannan ita ce wayar ka, to ka ɗauka ka kunna screen record haka kana bayani: "Assalamu alaikum, sunana kaza kaza, da Allah ina da channel mai suna kaza, a cikin wannan channel din ina gabatar da abubuwan da suka shafi comedy." Misali idan channel ce ta comedy, bari mu yi searching, sai ka shigo haka kamar yadda kake gani, sai kana bayani, sai ka shiga, sai ka ce bari.
Yi muku searching ɗin wannan channel ɗin. Misali, ka zo ka rubuta sunan channel ɗin. Misali, yanzu ka ɗauka sunan channel ɗin ka Arewa Comedians. Misali za mu yi muku, a ce sunan channel ɗin ka Arewa Comedians, ka zo ka rubuta a haka. Zaka ce misali yanzu sunan channel ɗita Arewa Comedians, ina gabatar da abubuwa da suka shafi comedy. Sai ka ce bari mu shiga cikin channel ɗin nuna muku. Kawai za ka yi searching na Arewa Comedians kamar yadda kake gani. To za ka iya searching ta watso maka bidiyoyi kamar haka, wanda kai kuma ba wannan bidiyon kake buƙata ba, channel ɗin kake buƙata. To domin tabbatar musu ko kuma nuna musu channel ɗin da tambarinta, yadda idan sun zo sun yi searching za su gane wannan channel ɗin, kawai za ka zo kai clicking a wannan gurin na yan ɗigo-ɗigon nan guda uku, inda kana yin clicking ga wani guri inda aka rubuta filter, za ka yi clicking a kansa. To a nan gurin ga wani guri inda aka rubuta type, sai ka zo kai clicking a wannan gurin da aka rubuta all. Idan kai clicking, misali zai watso maka waɗannan abubuwan. To abin da ake buƙata a nan shine kana so ka fito da channel ɗin taka. To idan kai clicking a wannan gurin da aka rubuta channel, kana yin clicking haka, to sai ka zo nan kai clicking a wannan gurin da aka rubuta apply, inda kana yin clicking kawai zai yi searching, zai watso maka duk wata channel da ta alakanci wannan Arewa Comedians ɗin da ka rubuta. Ka ɗauka wannan ita ta farko, ita ce channel ɗinka. Zaka ce misali yanzu sunan channel ɗin ta Arewa Comedians, saboda haka ga channel ɗin yanzu ina nuna muku, wannan shine tambarin wannan channel ɗin. Misali kenan, ka zo ga sunan Arewa Comedians gashi nan a rubuce yanda ka gani ga, sai ka ce musu subscribe ɗinta shine subscribe 3,000. Gashi nan akwai, okay, bidiyon da suke ciki ne bidiyoyi akalla guda 3,000 a cikin wannan channel ɗin. Subscribe ɗinta kuma gashi nan a ɓoye yake. Misali idan a ɓoyen yake, sai ka musu bayani akan cewar subscribe ɗinta a ɓoye yake, ba za su ga guda nawa bane, kawai zai za su ga adadin bidiyoyi ga su nan guda 3,000. To kawai idan suka zo za su shiga cikin ta. Misali za ka shigo cikin channel ɗin kamar haka, sai ka ce kamar yadda kuke gani, wannan channel ce da nake gabatar muku da abubuwa waɗanda suka shafi comedy. Za ka zo kai clicking a nan, duka za su bubbuɗe kamar yadda kake gani, ko ka zo kai clicking a wannan gurin da aka rubuta videos. Idan kai clicking, ka ganin duk comedy ne gashi nan, kana nuna mutane akan cewar wannan channel ɗin kana gudanar da abubuwa da suka shafi comedy kamar yadda suke gani. Gashi nan dai kamar yadda kake gani. Kawai in ka musu bayani akan cewar wannan channel ɗin muna gudanar da abubuwa da suka shafi comedy, gashi nan kana bayani kana nuna musu. Abin da muke nuna maka shine kana bayani kana nuna wa mutane cewar ga channel ɗin taka, ga sunanta, ga abin da kake gudanarwa a ciki. Bayan ka gama bayani, sai ka ce to abin da kake buƙata da su yi maka a cikin wannan channel shine ga wannan alamar ta subscribe. Kawai za su zo su clicking akan ta, inda suna yin clicking za su zo su taɓa wannan alamar ƙararrawar, ga wani guri an rubuta all, sai su taɓa. To yanda na yi ɗin nan haka kawai zaka zo ka yi wa mutane ka nuna musu. Haka zalika idan channel ce ma wacce ta shafi irin tutorial haka, ka zo kai searching. Misali idan channel ɗin ta shafi irin tutorial ɗin, ka zo kai searching kamar yadda kake gani. Ka ɗauka sunan channel ɗin ka Fikira Tech, kawai ka zo kai clicking, kai searching, ka rubuta wannan Fikira Tech ɗin. To misali ka ɗauka wannan ita ce channel ɗinka ta Fikira Tech, ka zo ka kawai zaka musu bayani akan cewar wannan channel ta mai suna Fikira Tech muna kawo muku abubuwa waɗanda suka shafi technology. Gashi nan, sai ka shigo ciki ka ce a wannan channel ɗin muna kawo muku abubuwa waɗanda suka shafi irin sababbin wayoyi da suke fitowa, ko kuma misali abubuwan da suka shafi irin social media kamar su Instagram, irin su WhatsApp, matsaloli na WhatsApp, yadda ake hacking da waye dai, duka dai zaka nuna wa mutane kana musu bayani, ka ce wannan channel duk muna kawo muku waɗannan abubuwan, irin su hanyoyin samun kuɗi, abubuwan da suka shafi YouTube, matsalolin waya da waye, duka dai kana yi, da abubuwan da suka shafi social media da dai sauransu. To kaga idan ka musu bayani, idan kai wannan bayani, idan ka ɗan yi short video ka kamar haka, kamar yadda kake gani, kamar yadda muka yi muku bayani yanzu, to kawai sai ka turo mana. Amma abin da muke buƙata shine ba ma buƙatar bidiyon ya wuce irin sakan 30 ko kuma minti 1, a yayi nisa dai minti 1. Ba ma so ya wuce minti 1, saboda idan ka saka da yawa kowa ba zai ji daɗin saka maka wannan tallar a channel ɗinsa ba, saboda shi ma yayi bidiyo yana so a kalli wannan bidiyon a ƙare da shi. Kaga idan tallar ka ta yi yawa, iya tallar za ta hana mutane da yawa kallon bidiyon ka. Saboda haka a oke kallon bidiyon sa. Saboda haka kawai abin da ake buƙata shine ka zo ka yi short video ya zama cewa bai fi sakan 30 ko minti 1 ba, saboda idan yayi yawa dai ga matsalar da muka faɗa muku za ta ke faruwa. Bayan ka gama, kawai za ka turo mana. Idan ka turo mana, mu kuma idan muka duba kawai za mu gani. Sannan idan aka tara bidiyoyin suka tare da yawa, za mu fara wannan tsari mai suna YouTube collaboration, wanda sanin kanku ne cewar ya fi wancan tsarin da muka fara na KYT channel room, domin shi wancan tsari ne wanda iya waɗanda suke cikin tsarin su kaɗai ne za su yi maka subscribe. Wannan kuma waɗanda ba sa ciki ma, ma'ana waɗanda suke bibiyar tashoshinku, za su san da wannan tsari kuma za su ga bidiyoyin ku kuna tallata wa junanku, wancan ya tallata wa wancan, wancan ma ya tallata wa wancan. Kaga hakan zai sa mabiyan da suke bibiyar ka su biyo ni, waɗanda suke bibiya ta su bi ka, waɗanda suke bibiyar wancan su bi shi. To kaga hakan zai matuƙar taimakawa sosai sosai wajen kowa ya samu adadin subscribers ɗin da yake buƙata cikin sauƙi, saboda wancan tsarin na KYT channel room mun tsara shi duk yanda ya kamata mu tsara. To sakamakon saba dokoki da kuma matsaloli da suke ta faruwa sakamakon tsaurara dokoki da kamfanin YouTube suka yi, hakan ya sa muka samu matsaloli da yawa ta yadda tsarin gaskiya ba zai yi mu tafiyar da shi a yadda muka tsara.
Tsara shi ba. Shi yasa muka sauya shi ya juya zuwa wannan tsari mai suna YouTube collaboration. Saboda haka idan kun bamu goyon baya, tsarin zai tafi 100% insha Allahu, saboda wannan channel ɗaya ce za a bayar kuma a tallata ta a guri daban-daban, wanda in kamfanin YouTube suka ga ana tallatawa a location daban-daban, yan can suna subscribe, can ma suna yin subscribe, ba za su taɓa zargin cewar wai wannan channel ɗin ko wani abu ne makamancin haka ba. Tunda ai ka san misali kai ma tana iya yiwuwa ka ɗauki talla ka biyo wasu su tallata maka kuma a maka subscribe, subscribe ɗin ka ya zauna. Saboda haka insha Allah wannan ba wata matsala, in dai an bada goyon baya 100% ba za mu samu matsala. Saboda haka wannan ita ce dai hanyar da zaka bi wajen haɗa bidiyon ka yadda zai yi kyau yadda ya kamata. Saboda haka idan kun ji daɗin wannan bidiyo, to ku danna mana alamar like, domin haka yana taimakawa wajen yaɗa bidiyon mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba, to ku danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka shigo da wani sabon aikin. Mun gode, sai mun haɗa a bidiyo na gaba.